Subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Salamu alaikum. Zibi.
Turanci.
Kamar ya turanci.
Sadam. Sadam, ya garin ne?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Wai me yake damun ka?
Sadam, ni ne wa baya damuna. Wai rayuwa, Sadam, gaba ɗaya ta canza, dole sai ka iya turanci.
A to rayuwa tuntun ta
Sadam, duk inda ka je wai sai da turanci.
Na, ai sai da turanci.
Turanci.
Ai yanzu kai ya riga ya waye.
Turanci wani irin turanci, Sadam?
sai da Turanci.
To na ga in an mutu ma da larabci ake tambaya.
To kuma zaman duniya fa.
To wai duk wanda na iya ban iya ba kenan. Turancin na fa zauna fa a Lagos fa, na mi na yu na wani. Ka gani ko?
Awa, to wannan turanci ne?
To ya ake turancin?
Ka tafi makaranta, malam, ka je ka koyi turanci.
Shekara 20 sannan na iya turanci.
Wannan shekara 20 ƙasa da shekara ɗaya. Ga makarantu nan birjik, ga wata fitacciyar makaranta nan.
A ina?
A nan Rijiyar Zaki kusan tsoro ɗin kifi. Za ka ji ana cewa makarantar Mahamudu Shehu English Academy.
Mahamudu Shehu English Academy, ina jin ana faɗa.
Mahamudu Shehu English ita ce wannan makarantar, kakka so ka ga
Mahamudu Shehu Jimana. Wai kar ka ce makarantar da ana cewa kamar ana buɗe kwakwalwarka a zuba maka A to in dai haka ne kuwa, ai kafa ta kafar ka.
ita. Ni ma kai na can nayi.
To ai mutum.
Mahmud Shehu English Academy makaranta ɗaya tilo da tsanin ƙwararrun malamai wajen koyar da harshen Turanci a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina 'yan kasuwa, ina malaman makaranta masu bunƙasa harshen Turancin su, ina ɗaliban makarantar sakandare da na gama da sakandare mai sha'awar shiga wannan makaranta tana nan a Rijiyar Zaki da ɗorawar 'yan kifi. Ilimi gishirin rayuwa.
Sakatar labari. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sakatar Labari wanda ni Mahmuda Shehu ke gabatar muku. Shirin wannan makon zai zara sakata ne ta labarin tarkon bera.
Rayuwa kamar goro ɓantara ka bani, na yi gargaɗin ku matasa ku ji ni, za ku ƙari za ku samu fa'idar bayani. Ke matashiya kyakkyawa tsaya ki ji ni, ki ji ni, ki ji ni, baby.
Bera ya bararraje yana ta raƙashewa cikin nishaɗin hululu, sai ya hango sarkin noma da matarsa ta tsagar katanga suna buɗe wani ɗaskwanenan kwali. Nan da nan yawunsa ya tsinke, ya matsa kusa don gano wane irin abinci ne ke linke cikin wannan kwalin. Yana matsowa sai ya ji sarkin noma yana ce ma matarsa, ai wannan wani irin sabon tarkon ɓera ne na zamani da duk wayan ɓera bai ma san sanda za a danƙe shi ba. Ɓeran na jin haka sai ya noce ya timaye cikin barga, yana shelanta gargaɗi cewa an kawo tarkon ɓera, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan. Kaza ta yi kyarkyara ta tona ƙasa, sannan ta ɗago kanta ta ce, Malam ɓera, ai can ta marmatse maka, ai wannan matsalar ka ce da ba ta da alaƙa da ni. Wai ina ma ruwan biri da gada ne balle in damu da ita. Ɓera ya juya gun rago ya ce masa, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan. Rago ya tausaya masa ya ce, ka yi haƙuri malam ɓera, ba abin da zan iya yi a kai sai addu'a. Ka sha kuruminka, kana cikin addu'o'ina. Ɓera ya juya gun saniya ya ce mata, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan, an kawo tarkon ɓera gidan nan. Sai saniya ta ce, Malam ɓera, ka fa uzura mai, kuma banda abinka, ni fa tarkon ɓera ko hanci na bai isa ya taɓa ba. Don haka sai ɓeran ya koma cikin gidan gwiwa a sanye don ya tunkari tarkon ɓera shi kaɗai. Tsananin tsoro ya hana ɓera bacci, sai ya samu wata tsagar bango ya shiga ya maƙe yana ta addu'a. Ya ce, ni ban san abin da na yi ba, wai a rasa abin da za a kawo sai tarkon ɓera. Ya Allah, Ka yafe min, ya Allah, ka yafe min laifin da na yi, ka yi min tsari da tarkon ɓera, ka yi min tsari da tarkon ɓera. To, a wannan daren sai aka ji wata ƙara ta cika gida, irin ƙarar tarkon ɓera in ya kama ɓera. Matar sarkin noma ta garzaya gun dan ganin abin da aka kama. Da yake cikin duhu ne bata ankara ba, ashe jelar maciji mai dafi tarkon ya damƙe. Tana zuwa ya kafta mata sara. Aka garzaya da ita asibiti, aka ba ta magani. Ta dawo gida cikin zazzaɓi mai zafi. Ganin farfesun kaza na sassauta zazzaɓi, sai sarkin noma ya shiga barga ya damƙi kaza ya yanka mata kazar nan tasa. Sarkin noma ya shiga barga ya yanka mata kazar nan tasa ta sha dabge, amma ciwo sai gaba yake. Hakan ya sa ‘yan uwa da maƙota suka tare a gunta suna jinyarta. Ƙaruwar jama'a ta sa sarkin noma ya yanka ragon nan aka yi musu abinci da shi. Matar nan dai ba ta warke ba. Washe gari ta ce gagarin kuna. Ɗumbin mutanen da suka zo jana'izar ta yasa sarkin noma ya yanka saniyar nan don samar da wadataccen naman yi musu abinci. Duk waɗannan abubuwan akan idon ɓera suke ta faruwa, yana kallon su daga inda yake maƙe cikin baƙin cikin abin da ya sami 'yan uwansa, yana cewa da kun taimake ni mun yi maganin tarkon ɓera da haka ba ta faru da kuwa. To jama'a, da muka zara sakatar wannan labari don ganin abin da ta ƙulle, mun kalato wasu abubuwa kamar haka. Tarkon ɓera kamar yadda ya bayyana a cikin labarin na nufin duk wata matsalar da za ta iya cutar da rayuwar wasu, kuma duk sanda matsala ta shigo cikin mutane tana fara cutar da mara galihu ne. Wannan ɓeran na nufin marasa galihu. Kaza kuwa na ishara ne da irin nau'in talakawan cikin al'umma. Nau'in talakawan cikin al'umma masu ra'ayin in jifa ya tsallake kansu to ya kashe uban kowa ma, sun manta in ya rasa kan da zai faɗa wataran kansu zai dawo. Addu'a kuwa da rago ya ce zai yi wa ɓera na nuni ne da ba ragon gaske ba ne. Wannan na nuni ne da irin masu ilimin nan da ba sa yin abin da ya dace wajen nuna mutane haƙiƙanin hanyar da za su kuɓuta daga matsalar da ta addabe su. Saniya ko da ta ce ita tarkon ɓera ko hancin ta bai isa ya taɓa ba, ba saniyar gaske ba ce. A'a, wannan na nuni ne da masu ƙarfi na cikin al'umma, ƙarfin arziki ko na mulki. Don masu irin wannan ra'ayin suna jin sun fi ƙarfin duk wata matsalar da ke cutar da mara galihu ta shafe su. Amma da muka zara sakatar labarin nan mun ga akasin haka. Idan muka sa lura za mu ga cewa duk wata matsalar da za a ga ta fitini kowa a gari tana fara addabar mara galihu ne. In ko ba a taru kowa ya taimaka da iya matsayinsa an yi maganinta ba, kuna ganin ba ta shafi kilas ɗinku ba, to kun haɗu da tarkon ɓera. Kun haɗu da tarkon ɓera, don za ta rinƙa caccanza salo ne, kuma sai ta shafi kowa a salon da in ta zo kansa sai ya cutu, kamar yadda muka gani a labarin nan. Da suka ƙi taimakon ɓera wajen kawar da ƙaramar matsala ta tarkon ɓera, sai tarkon ya jawo babban bala'i, ya kawo macijin da ya sari matar gida. Sanadiyar hakan sai kuma bala'in ya ƙare a kansu. Ma'ana tarkon ɓera ya caccanza kamanni, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya yi musu mugun kamun da ko ɓeran ma bai kamu kamar haka ba. To jama'a, da yake ba iya wannan ce ma'anar labarin ba, idan kuma kuka zara sakatar wannan labari kuka yo taku fahimtar, ku turo mana, za mu karanta waɗanda suka fi ilmantarwa a wannan shiri. Kuma fim ɗin wannan labari yana nan tafi ba da jimawa ba. Yanzu ga kalan turancin da muka yi muku daga wannan labari.
Na ɗaya, tarkon ɓera shine a Turanci ana kiransa mouse trap. Mouse trap. Na biyu, inda aka ce kazar ta yi kyarkyara ta tona ƙasa, a Turanci za a ce the chicken clucked and scratched. The chicken clucked and scratched. Na uku, inda aka ce maciji mai dafi. Maciji mai dafi a Turanci za a ce a venomous snake. A venomous snake. Na huɗu, inda aka ce ragon ya tausaya. Inda aka ce ragon ya tausaya, a Turanci sai a ce the ram sympathized. The ram sympathized.
Yeah, yes, I'm hearing you. Alright? So don't mind. I think I'll be back soon. I'll call you back.
Ban gane ba.
Ah, Maza, Saddam, how are you?
Kai mutumin. European guy.
How are you? Kai, nice to meet you. How longest time?
Nice to meet I know.
you. You know what? Wallahi, since I wanted to see you, because there is many things we're supposed to discuss about.
Oh, no problem. Just now we are
Hi, Saddam. Kai, thank you, ba. How are you? I'm very happy to see you, wallahi. Ya labari?
Eh.
Ya ƙasa?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Ka ga yadda ka canja?
Saboda Allah.
Allah, ba dai wai wannan ɗin nan ba ne daga nan
Wallahi makarantar nan dai.
Mahmudu Shehu English Academy.
Mahmud Academy. Kai kana maganan ma sai an yi wata 6 ake iya turanci. Wallahi ina ga wata na 3 da wani abu, ban cika wata 4 ba na iya turanci.
Amma gaskiya na ji daɗi.
To na kai lala na gaji. Kai baba. Allah ba ka tsaka da Allah. Ba ma karewa jin daɗi ba. Ina yarinya a gidan ƙanin babana ta daga ƙasar waje.
Oke, wannan wanda
To yanzu yarinyar nan, yanzu nan da ita ma gama waya. Wai kira take sweetheart kaza, da ba na ji sai na je na kira wani. To ai yanzu na gama ta.
La ilaha illallah.
Da Allah ka gane? Ina son za mu tattauna da kai. But if you have chance, you have to call me later.
Okay, don't mind.
Hold on.
Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, shirin zai zara sakata ne ta labarin tarkon ɓauna. Labarin tarkon ɓauna. A madadin Mahmuda Shehu English Academy nake ce muku mu zama lafiya.
Rayuwa kamar goro ɓantara ka bani, na yi gargaɗin ku matasa ku ji ni, za ku ƙari za ku samu fa'idar bayani. Ke matashiya kyakkyawa tsaya ki ji ni, ki ji ni, ki ji ni.